Da an ce kullum aikin ta tono, haka ne?
Haka ne mana, haka.
Amma da gaske ne bata san abin da take nema ba a wancan tono da take yi?
Ai ko tana yi ne don ta samu abinci.
Eh, ta san dalilin wannan magana?
A gaya mun.
Gwamnan Kano Abba naka na APC ai yar magana.
Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki.
Jiya matan ya ɗan leƙa ya ɗan kalli mutanen da ke tare da shi.
To.
Ai sai ce ADC a Kano ba za ta yi nasara ba.
Allah sarki.
Kuma falan ɗaya da ake gaya masa ya ce ya yarda, amma a jam'iyyar NNPP, don haka ya koma APC zai ƙarasa talle biyu.
Allah sarki, ya mai da martani.
Eh.
Ai kullum wannan mutanen Kano suke jira.
Eh.
Ai ka san shi Bahaushe, in kana dukansa kaga ko kallon ka baya yi, to ka ji tsoron ya rama.
To fa.
Eh, ya ta rama an ta ɗauro sai ya gawa. Abba ka rama muna godiya Abba.
Amma ba akwai karin maganar maguzanci.
To Allah ka raba mu da maguzanci.
Aka ce zaman jaye a lahira sai na gani, jaye ga zuciya wanda ke riga tambaya.
Haka dan uwansa ya ce, to kai kaga hakan ne?
Ka da Kwankwaso a Kano an ce al'amari ne mai wahala.
Allah sarki, to ai ya ba an taba yi kuma za a kuma yi.
Ka san an cewa amfanin iska koyawa ganye rawa a cikin rayuwa, da gaske ne ka yarda da wannan lamari?
Ai mutum biyu sun kada Kwankwaso a jihar Kano, ka an samu ni.
Dawa dawa.
Shekarau ya kada Kwankwaso.
Haka dai abin da aka kau da kai aka ce.
Ganduje ya kada Kwankwaso, duk sun kada shi. Shi kuma bai taba kada su ba.
Eh.
Ai ka zan ana zance ma sai a ce wai Ganduje yaron Kwankwaso ne. Kwankwaso Ganduje ya kada shi zaɓen gwamna. Amma shi duk wani abin da yake bai kada Ganduje ba.
Alhaji Garba, a tunanin ka wanda ya shuka inuwa zai iya jin tsoron rana ku a rayuwa?
A ba zai ji ba, da dan tsoron ranar ma ya shuka inuwar.
Eh.
Tsoron ranar ne ma zai shuka inuwar, Kabiru, to ai ya shuka ne dan yi maganin ranar.
Alhaji Garba, telan da ya dinki ya san yadda ake kwance shi ruwan sanyi.
Ya sani.
Kai shi ku zaga shi ku bar shi. A tashi babu armashi a cikin tsarin nashi.
A ni ai tambaya kake ina baka amsa, abinda na faɗa ƙarya ne? Shekaru bai kada Kwankwaso a gwamna ba?
Taron na je da taron Kwankwaso da aka ce ba ko naira, wanne ya fi?
Aushi taron na je ka raina shi, Kabiru.
Za ku ji cewa batun sato kasa katse da hargitsin ruguntsubin matsalar tsaro da ke jefa 'yan Najeriya cikin tsoro, Garba Kore ya zo da tsakure. Yana mai cewa furucin shugaban ƙasa ya bashi ƙarfin gwiwa na an kusa daina saka wawa kan talakawa ana kashewa ana kaiwa kushewa, tunda ya sa Allah cikin lamarinsa.
Mai girma shugaban ƙasa ya wata kafa da aka zo ƙarshen Allah da tun da ya fara cewa da ikon Allah, da ikon Allah, da ikon Allah za mu kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. In Allah da Allah zai yarda kuma Tinubu ya kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya da ikon Allah, tun da aka ce Allah. Mai girma shugaban ƙasa ya fito ya gaya mutanen duniya, ba iya Najeriya ba. Ya ce da ikon Allah za a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Mu ma
Alhaji Garba, an ce dawa ba dawa fa ana iya faɗawa dawa.
Ita da'awa ba dawa.
Eh, sai a jika dawa.
To sai mu nemi dawa, mu nemi kuma mu yi da'awa. To kaga mu ba da dawa mu yi da'awa, dama ai muna mika dawa ai ko?
Ba ku ba shiga dawa kuke haka.
Eh, muna iya ƙarfin mu mu ba da dawa kuma mu yi da'awa. Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya ya kawo ƙarshen ta'addancin Najeriya. Allah ka taimaka.
Alhaji Garba, an ce ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki balle a tsarki a ɗaura alwala ai.
Eh, an Allah baka sa a ma'aikatar da ruwa a banɗaki ba zamani bane yanzu.
Ba ka tsoro ko ruwan guba aka ije?
In ka bar da famfo yanzu duk ruwan da yake famfo a banɗaki ruwan guba ne?
Eh.
Wannan ai kasko tsohon zance ne, lokacin ba a ci gaba ba. Yanzu ko an ka burɗa ya kai wankan ka ka tashi.
Amma an ce ko an yi addu'a fa sai an yi aiki, Alhaji Garba, kawai wannan fai ruɗe ku ku ɗauka a matsayin hujja.
Ai Allah ma haka ya ce, ku roƙe ni kuma ku tashi ku tafi nema, ko ba haka ba ne? Ya gani ai dama in kai addu'a aka ce yi ba wuce ma da yi wata kalma dan ya wayar da kan Hausawa.
Eh.
Sai ya ce idza waƙa idza kafa idza baka. Ka gani?
Eh.
To bayan ka ja idza waƙa sai kuma ka tayi ka duka ka tafi nema, to sai ku gauraya. Eh.
Alhaji Garba, duk mai jimirin zuwa wajen ɗan kole ɗan abin da yake so akwai lokacin da zai lissafi in ya kasa biya ya masa ihu fa.
Kwarai kuwa, to shi ana kura ɗan koli ne?
Eh.
Mai kaɗan ne da yawa, ka gan shi nan mai kaɗan ne da yawa, mai kalilin da tarin yawa. In ka nemi abin da kake so a gun ɗan
Yanzu yanzu akwai wani albishir da za a yi wa 'yan Najeriya lokacin da za a fara tunanin samun ingantaccen tsaron nan ya tabbata?
Ai cewa muka yin Allah da ko? Ai daman Allah ne ya bar su. Idan kuma ta hana su zai hana su, Kabiru. Allah ya dai hana su.
Da alama dai kun gaza kun fake da addu'a, kun tabbatar ba za ku iya ba.
To in dai har a duniya ɗa zai tadda uba ya danna mar wuta ya ƙone shi ya ce ya kashe banza, to mai rage maka a duniyar nan kuma? Ai duk wata masifa ƙwaya ce gaba. Shaye-shayen nan na zamani Allah ya saka a 'yan Najeriya.
Wasu na cewa kamata ta yi shugaban ƙasa ya je ya tare a jihar Zamfara sai an kammala an ƙare da matsalolin ƙarƙaf sannan ya koma Bila.
In dai in yi haka za a daina, wallahi na goyi ba ya je ya tare.
Eh.
In dai in ya je ya tare din za a daina laifin, wallahi ina kira ga shugaban ƙasa, ka je Zamfara kai bukka, za mu zo mu gaida kai.
Eh.
Eh, wallahi ka je ka tare. Ai a ci akai, ai mu fafutukan mu a daina kawai ko? Ni iya ƙarfi na nake so Allah ya kauda masifar Najeriya, ra'ayina kuma ina ra'ayina na APC ko? Yawwa Kabiru, to bismillah.
To da yake tunda muna maganar Najeriya, Sanata Barau I Jibrin Malik shi ma ya magana.
Barau mutumin arziki.
Ya ce juriya, haƙuri shine zai kai Najeriya matsayi babba. Ya faɗa haka dai a cikin saƙon Easter da ya aiki wa 'yan Najeriya baki ɗaya.
Ka san abin da ya sa ya faɗa haka?
A'a.
Juriyar da haƙurin da su ya taso har ya kawo haka ya zama haka.
Ya ce duk wani dan ma da ake sa mai da samandagare da sanda ba za a yi nasara a kansa ba.
Ba za a yi nasara ba. Ai duk sanda kaji mutum ya ce a yi abu, abin ya yi nasara shi ko? Allah sarki na Sanata Barau mai juriya da haƙuri. Ai ko kana ganin ikon Allah, kana ganin baiwa Allah.
Amma 'yan Najeriya da haƙurin su ya ƙare a irin wannan, a ce su ɗau haƙuri da juriya za su iya kuwa?
To ai duk na haƙurin kai kare kayi asara. Ai ba ka da sauran amfani a rayuwa, kayan mugun ƙarshe. Eh, ba wannan haƙurin zai kare a Najeriya.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah, Kabiru.
Da gaske kare mai haushi baya cizo barazana ce kawai don ya firgita yara?
Ai nan ma kai min irin ta. Na ce maka kare mai cizo bai cika haushi ba, mugu kenan. In kare ya haɗu da cizo ai dai ka ji ya kama ka kurum, sai ya ce zai ka zai ya haushin, mugu kenan.
To fa.
Eh, Allah ka raba mu da mugun kare.
To amma wanda ya ga rana ya manta da duhu.
Duk wanda ya san rana ya san dare. In ka san wannan guda biyun, ai duhu baya baka tsoro. Ka san duhun dare, ka san hasken rana, Kabiru.
To fa.
Eh, nasara ce wannan, ai ka riga ka sani.
Batu ne na Atiku Abubakar naka dan mutanen Adamawa.
Atiku dan ADC.
To Atiku da ya miƙa wuya.
Ya ce me?
Da alama za su da malmala tsarin da kuke tafiya, Alhaji Garba.
Allah sarki, a hayo ba su dama ba?
Ya ce duk wanda ya samu nasarar lashe tikitin takarar shugabancin ƙasa a ADC ya yi alkawarin zai haƙura ya rufa masa baya.
Allah sarki, ai muna sa rai ma mu karɓe shi Atikun.
A ina?
A'a, to jininsa nawa ne a gunmu?
Eh.
Ai ɗansa jininsa ne ko?
Alhaji Garba, anya mutum zai shuka rake girbi ta kan kuwa?
Ai ya san gaskiya, ai ya san karan rake ba karan dawa ba ne ko?
Eh.
In ka nuna ma gonar dawa, kallon ka kawai yake yi, hankalinsa yana kan ta rake.
Masu ikirari da cewa in bai samu nasara ba zai taka bakin faranti, wannan al'amari babu shi.
Ai ma da shi ko babu wani abu ne daban, ina ma abin yake wai mai ya ta cinye dan jinjiri.
Eh. Wato da alama waɗannan kalamai na Atiku Abubakar sun firgita ku, Alhaji Garba.
A mu farga jaji suka yi mana.
Kamar ya fargan jaji?
Eh, ka san ai shi gwani in ya cika gwani.
Eh.
To gwanin ne ai ko?
Haka yake.
To kuma duk rutsi wata shi zaka gani a kar. To bismillah, Kabiru.
Kaza an ce kullum aikin ta tono, haka ne?
Haka ne mana, haka.
Amma da gaske ne bata san abin da take nema ba a wancan tono da take yi?
A to ita aiko tana yi ne don ta samu abinci.
Eh.
Ba kaza da take tono ba don abinci ba.
Haka ce ko ta ƙoshi sai ta yi tono, Alhaji Garba, a yi.
Ai ita abinci take nema, a nan rabanta yake.
Wani lokacin garin tono-tono za ta tono ƙayyanka.
Eh, Bahaushe ya yi wannan kalma. Su ko wannan mutane da kake kallo su ne suke tono wuƙar yankan kansu.
Ka san dalilin wannan magana?
A gaya mun.
Gwamnan Kano Abba naka na APC ya yar magana.
Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki.
Jiya wasan ya ɗan leƙa ya ɗan kalli mutanen da ke tare da shi.
To.
Ai sai ya ce ADC a Kano ba za ta yi nasara ba.
Allah sarki.
Kuma falan ɗaya da ake gaya masa ya ce ya yarda amma a jam'iyyar NNPP, don haka ya koma APC zai ƙarasa talle biyu.
Allah sarki, ya mai da martani.
Eh.
Ai kullum wannan mutanen Kano suke jira.
Eh.
Ai ka san shi Bahaushe in kana dukansa kaga ko kallon ka baya yi, to ka ji tsoron ya rama.
To fa.
Eh, ya ta rama an ta ɗauro sai ya gawa. Abba ka rama muna godiya Abba.
Amma ba akwai karin maganar maguzanci.
To Allah ka raba mu da maguzanci.
Aka ce zaman jaye a lahira sai na gani, ja'e ga zuciya wanda ke riga tambaya.
Haka dan uwansa ya ce, to kai kaga hakan ne?
Ta da Kwankwaso a Kano an ce al'amari ne mai wahala.
Allah sarki, to ai ya an taba yi kuma za a kuma yi.
Ka san an cewa amfanin iska koyawa ganye rawa a cikin rayuwa, da gaske ne ka yarda da wannan lamari?
Ai mutum biyu sun kada Kwankwaso a jihar Kano, ka an samu ni.
Dawa dawa.
Shekarau ya kada Kwankwaso.
Aka yi dai abin da aka yi aka kau da kai aka ce.
Ganduje ya kada Kwankwaso, duk sun kada shi.
Da aka yi maka san abin da ya faru na baba.
Shi kuma bai taba kada su ba.
Eh.
Ai ka zan ana zance ma sai a ce wai Ganduje yaron Kwankwaso ne. Kwankwaso Ganduje ya kada shi zaɓen gwamna. Amma shi duk wani abin da yake bai kada Ganduje ba.
Alhaji Garba, a tunanin ka wanda ya shuka inuwa zai iya jin tsoron rana ku a rayuwa?
A ba zai ji ba, da dan tsoron ranar ma ya shuka inuwar.
Eh.
Tsoron ranar ne ma za a shuka inuwar, Kabiru, to ai ya shuka ne dan yi maganin ranar.
Alhaji Garba, telan da ya dinki ya san yadda ake kwanta shirwar sanyi.
Ya sani.
Kai shi ku daga shi ku bashi. A tashi babu armashi a cikin tsarin nashi.
A ni ai tambaya kake ina baka amsa, abinda na faɗa ƙarya ne? Shekaru bai kada Kwankwaso a gwamna ba?
Taron na je da taron Kwankwaso da aka ce ba ko naira, wanne ya fi?
Aushi taron na je ka raina shi, Kabiru? A tambayar ka nake, ka raina taron jiya?
A an ce taro ne wai ko AI ne ya haɗa shi.
Allah sarki, AI ne?
Da haka aka ce AI ne ya haɗa, taron kwamfuta ne.
To yanzu muka ga nasu ma AI ne.
Eh.
Ai kaga tunda abin su suka fara yi mu muke yi yanzu kenan ko? Eh, AI da AI kenan. AI ta da AI.
Ai Alhaji Garba, an ce ƙuri'a 'yan kasuwa kwari kawai da aka yi ruso in suka yi fushi, idan Allah ya karɓi addu'ar su za ku shuka abin da ba zai fito muku ba.
Ai su sun san wannan yasa a rusa. Sun san wannan ya ce sai ya rusa.
Sun zo wannan ifirci ishe in za a yi gini hawa 1000 sai ya rusa saboda kyashi. Kuma ya zo ya rusa musu. Tun da bai rusa ginin nan baya bacci. Kuka yake yana rusau. Yanzu da ya dawo APC gini nawa ya rusa? Biyayya ce ga ya gama ya yi iya wanda zai taya kara biyu yanzu sun gifari yake Kabiru. A cikin su ni waye ban tallansa ba, waye ban sayar ba. Eh, ko ba komai da ya gida gida ya fita da kana kayan jam'iyya, ya samu jam'iyya.
A bari dai a lissafa a gani, Alhaji Garba.
Yau lissafi na nawa?
Gashi nan maza da mata a gari suna yawo da falan ɗaya kafaɗar su.
Yo na nawa? Falle ɗaya da suke yi ai da shi aka goya su. Me laifin su? Eh, kowa da falle ɗaya aka goya shi. Ba wani abin zafi a ciki.
Kadda ya ba ja shugaban ƙasa asara a gari shine abin gararin.
To shugaban ƙasa ya fara asara.
Eh.
Ka je ka ƙirga shekarunsu tun yana samu yana yarwa har ya samu ya riƙe ko?
To fa.
Eh, har ya zama mutum komai lalacewarsa dai komai tsiye kaɗan Najeriya sunan Tinubu shugaban ƙasa, ya za ka yi, Allah ne yake yi.
To da me za a rufe mana tunda an ce doki yana tafiya ya tsaya kan hanya?
To muna godiya ga Allah, doki Allah ya baka ikon takawa. Mu kuma abin da muke ga 'yan Najeriya, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Da matsalolin tsaro Allah ka tabbatar mana da shi a Najeriya.